Assalamu alaikum, ni ne Ufar daga AI with Ufar. Da fatan kun yini lafiya. Yau shi ne mu ta biyar wadda muke koya AI ga waɗanda suke son su fara, wanda ba su san komai ba daga farko har ƙarshe. Kamar yadda kuke gani, a rana ta biyar ɗin nan lesson ɗinmu shi ne AI ga masu yin content creation. Na tabbata mutane da dama suna jiran wannan gurin, saboda mutane dama na san suna yin Facebook, suna yin YouTube, suna yin TikTok da sauransu. Saboda haka wannan ɓangare yana da matuƙar amfani a gare mu gaba ɗaya. So kamar yadda kuke gani dai, shi AI ya shafi kowane ɓangare da kuka sani na rayuwa gaba ɗaya. So saboda haka yau ga ɓangaren content creation muka zo. Ya masu content creation suke amfani da AI gurin yin abubuwansu kamar mu kenan, kamar yadda muke namu, kuma na so ku san yadda kuma ya kamata a ce ku fara sanin yadda muke amfani da AI gurin yin content creation ɗinmu. So ba tare ɓata lokaci ba, abin da kuke gani a nan gurin shine za mu fara da abu na musamman, wato video ideas. So duk wanda aka ce content creation, abin da ke faɗo mai a rai, ya za a yi ƙirƙiri bidiyo, ya za a yi ƙirƙiri bidiyo da sauransu. To content creation ba a bidiyo kaɗai ya tsaya ba. Akwai yin hotuna, akwai wanda shi hotuna kawai yake yi, kuma shi ma nan sunan shi content creator. Akwai wanda kuma rubutu kawai yake shi kuma a social media, kuma shi ma sunan shi content creator. Haka masu yin bidiyo su ma sunan su content creators. Akwai masu yin sauti, su ma ana kiransu content creators. Duk dai wani abu da za ka yi creating wani abu shi ake nufi da content. Ka yi ƙirƙiri wani abu daga wurinka ya zama content. Shi ne aka ce mai content creation. Ka ƙirƙiri wani abu. So misali a ce kana da AI, in za ka yi amfani da a matsayinka na content creator kai kana so za ka yi amfani da AI ya taimaka maka gurin yin content creation ɗinka. Misali sai ya kasance an waye gari ba ka da wata idea da kake so za ka yi, ko kuma ma kana ma da idea amma kana so AI ya taimaka maka ya ƙawata ma wannan idea. So mataki na farko kenan abin da za mu duba yanzu. Kamar yadda kuke gani, bari in yi amfani da ChatGPT wanda nake gaya muku, za ku yi amfani da Gemini da sauransu. So a nan gurin abin da za mu yi, zan ni zai amfani da ChatGPT, amma mutane kuna iya zuwa ku yi amfani da Gemini da sauran guraren, duk abu daidai ne. Kusan Gemini ma zai iya baku abin da ma ChatGPT bai baku ba. So ya danganta ga inda mutum ya saba amfani da shi. So alal misali, a matsayina nan na content creator, ina son zan yi wani labari a yau. So misali in na zo nan gurin ChatGPT, abin da zan ce mai kawai, sai in ya ce mai ba ni labari, idea kamar guda biyar game da tsaro a Najeriya. Ka gane? To misali ina ce mai haka, misali bari mu yi amfani da wannan, sai mu ce ka bani, misali ka bani, kamar yadda kuke gani, bari rubuta. Yawa, alal misali kamar a YouTube zan yi amfani da shi a matsayina na misali na content creator na YouTube. So kun gani, na ce mai kawai, na rubuta mai da Hausa, nake ce mai ka bani ideas biyar na bidiyon YouTube. Kun ga na sa na bidiyon YouTube, saboda haka a ran shi zai sa na bidiyon YouTube nake buƙata, ba na TikTok ba, ba na Facebook ba, ba na ko ina ba. Kun gane? Na bidiyon YouTube game da tsaro a Najeriya. Kawai sai in tura mai haka. Kun ga da Hausa ne mai. Ga yana na bashi dama zai searching. Kun gani? Ga yana yana min searching. Saboda zai shiga ya binciko me ke faruwa a duniya yanzu game da tsaro. Saboda haka zai baka daidai da wannan binciken da ka tambaye shi. Kun gani abin da ya rubuta min? Sai yake ce min ga wasu ideas biyar masu jan hankali da za ka iya yi a YouTube game da tsaro a Najeriya. Sai ya ce na farko, yadda masu garkuwa da mutane ke yaudarar mutane. Ku ga fa abin da fa yake gaya muku. Kun ga yadda ya je ya shiga yanar gizo ya gano abin da ya daidai da damuwar Najeriya, sannan sai ya fara bani. Na ɗaya fa kenan fa. Sai yake ce min bayyana dabarun da masu garkuwa ke amfani da su, ɗaya kenan. Labaran gaskiya ga Najeriya, kun ga biyu kenan. Shawarwarin kan yadda za a kare kai da iyali. Kun gani, wannan kenan. In kun lura ga inda ya je samo labarin nan, reference The Guardians plus one, can ya je samo reference ɗin shi. Kun gani, da ku ChatGPT bai zuwa yawo, abinda kawai ke cikin ƙwaƙwalwar shi yake amfani da shi. To amma yanzu sun yi upgrading, kun ga zai je samo ma current update abinda ke faruwa a duniya. Wannan ci gaba ne, ba shi kaɗai ba, duka AI yanzu assistant da muka nuna muku dukansu yanzu suna amfani da current situation da ake faruwa, update, suna jone da su ma update ɗin da ke faruwa a duniya. To sai aka ce na biyu, Ya ba mu, kun gani, labari na biyu, sai yake ce mana abubuwa 10 da ya kamata ka yi idan kana tafiyar dare a Najeriya. Kun gani, shi ma wannan content ne mai kyau wanda in ka zo ka ware wannan kai bayani da shi, lafiya lau zaka ji hankalin jama'a kuma ka samu content na YouTube. Kun ga shi ma ga nan: tsaron hanya, amfani da Google Map da live location, wuraren da ya kamata ka guje musu. Kun gani, abubuwa ne wanda nan kun gani cewa ne bani labaran da zan ku gane tambaya ta, ka bani ideas guda biyar. Ideas ne nan guda biyar fa yake bani wanda na bidiyon YouTube game da tsaro. Kun ga ideas ne yake ba wanda zan iya ɗauka ɗaya daga cikin nan in yi bayani kan shi. So kaga wani lokaci kawai ba sai ka ba kanka wahala ba. Da taimakon AI zai binciko maka damuwar da ke cikin wata damuwa da kake son ka bayyana ta, ya sauƙaƙa maka aikin. Kun ga yadda abin yake, kun gani ya ce tsaro menene? Tsaron yanar gizo, sabbin hanyoyin damfara a WhatsApp da Facebook. Duk shi ma magana tsaro ce. Ai shi ma ba wai tsaro ya ta'allaka bane kan misali bangaren kidnapping ko wani abu. Shi kan shi na tsaro ne wannan. Kun gani, hacking, fake investment, OTP scam, AI voice scam da kuma deepfake. Shi ma bangaren tsaro ne. Ya samo record ɗin ne daga Instagram. Kun gani wannan, me yasa matsalar tsaro ke karuwa a Najeriya? Shi ma za ka iya tattauna shi a matsayinka na content creator. Abubuwan tsaro bakwai da ya kamata kowane gida ya mallaka: CCTV ne, kyamara, security light ne, smart lock, face ID kit, fire. Shi ma wannan tsaro ne. Tsaro ya kunshi abubuwa da kun ga yadda AI ke raba mana abubuwa. Kun ga wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce mutum ya san shi, kuma ka san yadda za ka rinka approaching AI. Kun ga wannan bangaren content creation kenan. So kun ga wannan kenan. So kuma bari mu ga wani abin na gaba. Yau wato misali ya riga ya baka wayannan labaran, ka zaɓi ɗaya daga ciki wanda kake so kai magana kan shi. Misali, bari mu ɗauki misali ɗaya daga ciki. Sai misali sai na ɗauki wannan na farkon. Ka ga dama ka kwafe shi haka, ka gani, ko kuma kawai ka gani yanda ya listening ɗin shi nan ce 1 2 3 4. To ka zo ka sa kawai bari mu amfani, zan yi amfani da, sai ka ce mai kawai zan yi, ko ka ce mai kawai one. Da ka ce mai one ya fahimci abin da kake. Kana sai mai one saboda ai ya level ɗinsa a can. Da ka ce mai one haka, mun gani ya san me ka ɗauko kawai. Kana ce mai one, ka gani kawai yadda masu garkuwa da mutane suke ke yaudarar mutane, ga tsarin bidiyo mai ƙarfi. Kun gani, sai ce min ga tsarin bidiyo mai ƙarfi, sai ce title. A matsayin ka wannan yake kallon ka, a matsayin ka wanda za ka yi content a YouTube kenan fa, za ka yi amfani da wannan title ɗin: yadda masu garkuwa da mutane ke yaudarar mutane a Najeriya, ka kiyaye. Shine title ɗin da za ka yi amfani da shi. Kaga ya tsara maka abin ka hankali kwance a matsayin ka na content creator. Misali a ce kai za ka kalli kyamara kai maganganu misali. So kaga wannan ya tsara ma yanda za ka yi title ɗinka da sauransu. Sannan ya thumbnail. Thumbnail kuma shine hoton da ake sa a YouTube wanda zai ja hankalin ɗan kallo dan ya shiga ya je ya gani. Shi ma kun ga ya gaya maka ga yanda za ka tsara shi. Sun kira shi sai ya ɓace ko menene, kada ka yi wannan kuskuren. Kun ga shine abin da za ka yi amfani da shi a cikin thumbnail ɗinka. Sun kira shi sai ya ɓace ko menene, something like that. Kana iya dai gyara shi in ka ga Hausa ba ta ma ba, da yake kun ga da Hausa muke yi, wanda inda Turanci ne zai fi ma sauƙi, amma dai duk da hakan ba za mu haƙura ba, za mu ci gaba da Hausan saboda kowa ya gane. Sai tsarin bidiyon, sai ya ce maka ga yanan zaka yanda za ka yi tsarin bidiyon, kamar minti 3 zuwa minti 5. Kun ga ya tsara maka shi. Sannan ya ce gabatarwa. Wannan fa yana yi ne a matsayin ka wanda zaka hau kan teburi ka kalli kyamara ko wani abu kai magana. Kaga zai tsara ma yanda zaka yi content ɗinka, ba wai amfani da AI ba gurin yin bidiyon. Nan yana nuna maka yanda zaka yi amfani da tsarin da zaka bi gurin yin content creation ɗinka a YouTube. Ya ce gabatarwa, ga yanan in yi misali daga sakan 0 sakan 20. Shine sai ka ce wannan abin: shin ka san cewa mutane da yawa suna faɗawa tarkon masu garkuwa da mutane saboda ƙaramin kuskure guda ɗaya? A yau zan nuna maku wasu dabaru da suke amfani da su da kuma yadda za ka kare kanka. Kun gani nan fa ya nuna maka yadda za ka fara gabatarwa don ka jawo hankalin ɗan kallo. So haka tsarin yake. Kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ya ce maka kuma hanya ta ɗaya. Kun gani? Kiran gaggawa na ƙarya. Kun gani? Ya tsara maka komai na a matsayinka na content creation. So ka gani ga creator kai. So bayan ka gama, gashi ya tsara maka duk abin. To haka ake yin wannan abin na yanda kun gani yanda tsarin yake. So ina fatan kun gane wannan bangaren, kada mu tsawaita magana ne. So amma haka za ka bi shi domin ya tsara maka yanda za ka gabatar da wani Bayani, ka kalli kyamara kai bayani ba tare da an gane ma ba, wanda ka ga dama ka rubuce shi ko ka rinka kallon shi dan ma kada a gane ma. Haka mutane ke yi fa, ba wai kawai kai tsaye mutum yake zuwa daga kwakwalwar shi wani lokaci ya ta bayani ba, a'a, sai ya je ya tsaro abin shi yanda za ku gan shi. Ku kanku in kuka je yana bayani, za ku je yana bayani a tsari ba tare da kama kama ba. Yawa, wannan kenan. So misali bayan ka gama wannan din, dama kun san ya baku title, ya baka komai. So a nan gurin kana iya ce mai bayan na gama, sai ka ce mai a matsayin ka na YouTube creator, ka ga ma ka ce mai, saboda a YouTube in zaka uploading video akwai inda ake ce mai description. Ka ga ma ka ce mai ba ni description, ba ni description na wannan labarin, ba ni description. Ni ma kaina ina amfani da wannan abin, ba ni description. Kawai sai kai haka, saboda ni ma in zan sa bidiyo a YouTube dole ina sa description. Kaga ba ka ɓata lokaci ba, ga yana ya ce maka YouTube description kamar yadda kuke gani. Kawai sai ka kwafe shi, kawai ka kwafe shi kawai in yayi maka. Da ka kwafe shi gaba ɗaya haka kawai, har da ma kun ga ya ƙaro maka har da ma hashtag. Idan ba hashtag kana iya tambayar shi ba na hashtag. Kawai sai ka kwashe ka zuba shi a gurin, shikenan yake posting. Dama kuma kana iya cewa haɗa min thumbnail. Ka gani, kana iya cewa haɗa min thumbnail na YouTube ɗin. Misali haka, haɗa min YouTube, misali thumbnail na wannan labarin, na wannan labarin. Duk anan muke yin abubuwan nan ba mu zuwa wani guri kawai, shi za ku ga abin akan tsari. To bari gani, ga yana zai haɗa ma thumbnail ɗin. Kun gani, haka yake son thumbnail ɗin ya kasance, ko wannan ko wannan. Bayan haka sai ka ce to haɗa min hoton thumbnail ɗin, haɗa min hoton thumbnail ɗin. Kun gani, kawai sai ka ƙyale shi, ga nan zai fara maka. Kaga da ya haɗa ma hoton kawai, kana da description ɗinka, kana da hashtag ɗinka, kana thumbnail ɗinka, dama ka kafa kyamara, ka yi content ɗinka, ka san title ɗinka, kawai sai ka shiga YouTube ɗinka kawai kai uploading, ka sa bidiyon ka, sannan kuma kawai ka bi da thumbnail ɗinka, ka bi da title ɗinka, ka je gurin description ka cike da hashtag, kai submitting. Shikenan fa, ka yi video content ɗinka na YouTube. Abun ba wahala fa. Da AI za ka iya kammala komai. Kusan mu ma da shi fa AI, abin da nake son ku fahimta shine, shi fa AI yana sauƙaƙa ma kowa ne gurin yin aiki. Maimakon sai ka ɓata lokaci, misali da kayi rubutu na description na YouTube ɗinka da waye da waye, gashi kawai ƙiri-ƙiri baka da idea, ko kana da idea akan ka, kawai zai ƙara faɗaɗa ma ita ya kasance ka fidda ta yadda ya kamata. So amfanin fa AI kenan. Ba wai AI ya zo ya ƙwace maka duka ayyukanka bane, a'a, AI ya zo ne ya sauƙaƙa maka yadda kake aiki, ya kuma sa aikin ka ya ƙara sauri fiye da yadda kake yi a da, wanda da sai ka ɓata awanni kana yi ko kwanaki. Kun gani, yanzu ya gama min thumbnail ɗina. Kun gani yanzu, dan Allah ku duba ku gani, ku duba wannan thumbnail ɗin ku gani. Ga aka sa gargaɗi a sama, sun kira shi sai ya ɓace. Kun gani? Kun ga wannan, dole ɗan kallo in ya shiga zai ji me ya faru a nan gurin. Sun kira shi sai ya ɓace. Yadda masu garkuwa ke yaudarar mutane. Muhimmin saƙo, tsaro ga kowa. Ga yana hada wata waya tana unknown call ana kira, ga wani can da face mask. Kun gani? So me haka, sai kawai kai downloading abinka. Bai da wani wahala fa. To haka abin yake. To kaga in kana amfani da YouTube, wannan dama ce, kaga yadda zaka rinka ƙirƙira content ɗinka hankalinka kwance. To saboda haka bari kuma mu koma gurin wa'insu, kamar misali mai amfani da TikTok ko kuma Facebook, shi ma yake tsara nashi content creation ɗin. Mutum da mun gama na masu YouTube, tunda mutanen suna da yawa masu kallon mu. So yanzu misali a ce kayi wannan na YouTube kuma kana son ka tallata shi a kuma Facebook don mutane su kalla, ka ga dama kawai a cikin nan ɗin ka ƙara ce mai kada ka fita a nan ciki. A nan ciki kawai ka zo ka ce mai rubuta min Facebook post domin tallar wannan bidiyon. Kai dama ya san bidiyon da already ya tsara maka shi, kai kawai sai ka tura mai shi haka. To kaga yanzu zai kuma koma abin da zai maka, zai kuma fuskanci kuma Facebook ne. Ya ƙyala kuma sabga YouTube. Yanzu kuma duk abin da zai ma wanda zai danganci ɓangaren Facebook ne. Kamar yadda kuke gani, ga wani post mai jan hankali. Kaga a Facebook zaka iya zuwa kai rubutu kawai kai posting ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, gargaɗi ga kowa. Kawai wannan in ka karanta shi ka ga yi maka normally kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Ka gani, shin ka san cewa kira guda ɗaya kaɗai na iya jefa mutum cikin babbar masifa? A wannan sabon bidiyon na bayyana wasu hanyoyi masu waye-waye kamar da kuke gani. To ka gani, bayan haka kawai sai ka sa bidiyon. Sai ka sa bidiyon kawai, sai ka kwafi wannan bayanin ka sa shi kamar yadda kuke gani. Shikenan, ka yi posting ɗinka na Facebook ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuma TikTok ne kuma, ka ga dama ka ce misali ya baka script na TikTok misali, sai ka ce shi kuma ba ni script.
Yauwa, misali a ce kai dan TikTok ne kuma kana son za ka yi wani content, misali a matsayinka na content creator na TikTok. To misali a ce za ka yi bayani na kan AI. Kamar yadda kuke gani, misali ina iya ce mai AI kawai, "Rubuta mun TikTok script." Kun ga me abin da nake son ku fahimta a nan gurin? Ku za ku ji ina faɗin kalmomin saboda AI din ya san fa inda aka dosa. In Facebook ne, ka furta Facebook; in YouTube ne, ka furta YouTube, saboda duk tsarin da zai ma ya danganci YouTube ko ya danganci Facebook ko da ya danganci TikTok, ka faɗi social media ko ce ce ya santa. "Rubuta min TikTok script na daƙiƙa 30 game da AI." Kun gani? Kawai sai in tura mai haka. Zai bani script ne, 30 second script zai haɗa min na TikTok, wanda zan shi ma kalli kyamara in yi shi a matsayina na content creator na TikTok, wanda zan jawo hankalin jama'a, wanda ko da AI in muka zo za mu rinka yin amfani da shi, kuma ku ga yadda za ka yi amfani da AI ba ma ka kalli kyamara ba, shi ma kuma ka rinka yin wayannan content creation din. Kamar yadda kuke gani, gashi dama kun san TikTok ba a daɗewa bayani, shi sa misali sai aka ce sakan 30. Kun gani, ga na TikTok script ya bamu. Hook, wannan yana da matuƙar amfani. Duk inda ka ji ana cewa hook, hook shine abin da kake riƙe mutum cikin sakan 1 zuwa sakan 5 ko sakan 3 farko na bidiyon ka. Highest dai sakan 5 na bidiyon ka, da mutum ya shigo TikTok, yana shigowa kafin ya tunkuɗa bidiyon ka ya sama, sakan 5 ɗin nan ka dakatar da shi ya tsaya gani abin, ka ja hankalin shi ya tsaya kalli abin da kake so. To bari mu ji hook ɗin da shi a Chat GPT ya bamu a nan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi sai aka ce, "Ka san cewa AI na iya yi maka aiki cikin daƙiƙa kaɗan da zai ɗauki mutum awa ɗaya?" To kaga wannan, inda mutum mai sha'awar AI ne, da ya ji an ce ka san cewa, kaga wannan ka san cewa zai tsaya ji me na san cewa me ka san cewa AI zai iya maka aiki cikakke cikin daƙiƙa kai, ka gani, cikin ɗan lokaci kaɗan ko cikin sakannai kaɗan, wanda wani zai ɗauki awa kafin ya yi shi. Kaga mutum ya so ya ci a baran ga da AI ɗin zai wani abu, ka ja ra'ayin shi kenan. Daga nan body, abin da ke cikin labarin ka. Bayan kai wannan magana ta farko kenan, sai ka ce mai, da AI za ka iya rubuta labari, ƙirƙirar hoto, gyara bidiyo, yin thumbnail da kowane sabbin ƙwararrun menene ƙwararre suke menene sauransu ka gane dai. Ga nan kayi bayani. Sai kuma again call action: "Idan kana son ka koyi AI kyauta cikin Hausa, ka bi shafin nan yanzu. Ni ne AI with Ufar, kuma kullum ina koyar da dabarun AI masu amfani. Follow menene domin ka ƙara samun bidiyo na gaba." Ka ganin cikin sakan 30 ka samu abin da za ka kalli kyamara ka ja ra'ayin mutum, wanda za ka yi amfani da wannan script ɗin da kuke gani mai amfani da AI, wanda za mu zo nan gaba in dai kuna bin mu a sannu a sannu domin ku ga yadda ake amfani da video generation na AI don ƙirƙirar content ba tare da ka kalli kyamara ba. Kar ku manta dai da following ɗinmu, kar ku manta kai da subscribing da wannan channel ɗin domin samun wa'innan dabarun da muke koya muku daga farko har ƙarshe, don kai ma ka zama ƙwararre game da fasahar AI. Ka gani a screen ɗinka sai ya ce kuma ya ƙare da "AI zai canza rayuwarka, koyi AI kyauta, follow @AIWithUfar." Kun ga ya tsara mana script na TikTok kenan. So wannan kenan shi kan shi. So yanzu kuma za mu faɗa abin da na san mutane dama suna so su shige shi game da wannan aikin da muke na AI kenan. Na tabbata mutane dama suna jiran wannan lokacin, wato lokacin da ake cewa AI dan storytelling. Saboda nan ne muka fi auki a yanzu. Na lura kowa yana so, saboda duk mutane ma abin da yake kawo su kenan, ya muke haɗa irin wa'innan videos ɗin, ya muke haɗa irin wa'innan videos ɗin na AI, yan dabarun nan da waye. To shi ma kafin ka ko ina ana buƙatar ka zauna cikin AI domin ka ƙirƙiri labarinka. Kamar yadda yanzu kun ga na buɗe sabon feji wanda kuna iya amfani da Gemini da sauran gurare, duk yana yi. Kamar yadda dai na gaya muku tun daga farko, ina AI ɗin ba wanda ba zai muku abin da nake yi a nan ba. So misali a nan gurin kana so za ka yi labari, kuma kana so labarin ka maida shi, saboda abin da nake son ku gane a nan shine a wayannan bidiyo ɗin da kuke ganin muna yi, akwai hanyoyi kala-kala yadda ake ƙirƙirar su. Akwai abin da ake ce ma text to video, wato rubutu zuwa bidiyo. Akwai kuma wanda ake ce ma image to video, wato hoto zuwa bidiyo. Kuma duk ana amfani da su gurin wa'annan haɗa content ɗin na AI da bidiyo da muke yi, wanda za mu fara yanzu daga yanda za mu samu text ɗin, sannan kuma ku ga yanda za mu ce AI ya ba mu hotunan. Ko da ko bai ba mu a nan ba, za mu iya kwafas text ɗin mu je mu ƙirƙiri bidiyon inda za mu samu ƙirƙirar su kyauta ba tare da biya ko sisi ba. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi maintaining consistent character, wato character ta daina canzawa.
Kamar yadda kuke gani, gashi mun shigo a nan gurin. Yanzu zan iya ce ma AI, misali a ce yanzu kai ne kake son zaka ƙirƙiri wani labari. Idan abin da nake ba mutane shawara shine ya kasance kullum kana ba AI labarin, sai ya ida maka labarin. Misali, ka ga dama ka bashi wani labari da ke cikin ranka, sai ya ida ma. In kuma baka bashi ba ma, yanzu kana iya ce mai a matsayin ka, amma kana haka, wannan shine wanda zaka ga ana baka labari wanda ke kamance shi da mutane. Ka ga dama ka ce ba ni, misali, ba ni labari mai ban sha'awa, ba ni labari mai ban, misali, sha'awa, misali, kun gane? Da kuma koyar da darasi, koyar da darasi. Kun gani? A Najeriya zan ce kenan, a ƙasar Hausa, a ƙasar Hausa. Kaga yanzu wannan shi na ce ya ban labarin, ba ni na ƙirƙira labarin ba, amma na ce ya bani labari mai ban sha'awa da kuma darasi da kuma koyar da darasi a ƙasar Hausa. Ga nan sai in tura ma ChatGPT. Kun gani, gashi nan, labarin alherin da ba a manta ba. Kun gani? Gashi nan ya bani labarin haka. Kun ga ya bani labarin alherin da ba a manta ba. In kun lura, gashi nan labari ne zaka sauna karanta shi tas kamar yadda kake cewa. To a nan gurin baya ya baka labarin, kuma ka karanta labarin ka je maka yadda kake so. To me zaka ce? Sai ka ce raba min shi. Kun ga wannan mataki na farko kenan fa a matsayin ka wanda zaka yi storytelling. In kuma kana da labarin ka, sai kawai ka ce mai ka bani labari game da wane da ke kaza da ke kaza da ke kaza da sauransu, ya je kaza bai samu nasara ba da waye, sai ya ida maka. So amma nan kuma kaga cewa kai ya baka labari mai ban sha'awa da waye, gashi kuma ya bani wannan. To abin da zaka yi mataki bayan ya baka labarin, mataki na biyu shine sai ka ce to ya raba ma labarin nan zuwa scene scene. Ka gane? Kun gane? Sai ka ce raba min labarin zuwa scene scene scene. Raba min labarin zuwa scene scene. Sai ka ce raba min labarin. Kar ka fita daga nan gurin, a nan gurin za ka ci gaba da amfani da shi, labarin zuwa scene. Wani kalmomin ku rinka haddace su, scenes misali ko, kaga sai mu tura shi haka. To bari ga zai raba maka labarin. Kun gani? Scene 1 ga yanan, scene 2 ga shi nan. Duk abin da zai faru scene by scene. Ko a bidiyo ne kun san dama ana scene by scene, a ta wancan scene, a ta wancan scene ɗin. Kun gani? Ga labarin scene 3, ga kuma scene kaza, ga scene kaza, har zuwa scene nawa? Gashi nan scene na 10 har zuwa scene na 10. Kun gani, haka ya rarraba mana shi zuwa scene scene ko? To kun ga wannan shine scene ɗin da ya rarraba mana shi. To sannan kuma sai me za ka yi mataki na gaba? To abin da za a yi a nan gurin, idan ka san video generator da za ka yi amfani da shi, ka san tsawon bidiyon da yake baka shi video generator da za ka yi amfani da shi. Misali, video generator da za ka yi amfani da shi sakan 10 10 yake baka, a'a ba sakan 10 yake baka ba, sakan 8 8 yake baka, a'a sakan kaza. In dai ka san sakan sakan ɗin da yake baka, to sai ka ce mai, maida min scene ɗin zuwa kowane scene zuwa sakan 8 8. Kun gani? Maida min, ko ka ce maida min kowane scene zuwa sakan 8 8. Maida min kowane scene zuwa sakan 8, 8 sakan. Kawai sai ka tura mai haka. Kun gani, ga yanan. Kun gani? Ga yanan ya ce maka scene na farko. Ga yanan abin da zai faru. Wurin, ga yanan ya sa wurin da za a yi abin kenan. Ƙauyen kafinta, menene? Kafinta da safe. Ƙauyen kafinta da safe. Action. Ana nuna Sani yana taimaka ma wata tsohuwa, menene, ɗaukar kaya. Kun ga abin da zai faru a wannan scene ɗin kenan. Kun gani ko kun fahimce ni? Abin da zai faru a wannan scene ɗin kenan. Kuma scene na biyu ga abin da zai faru. Nan ana nuna maka abin da zai faru ne ba tare da ka sassaƙa abubuwan da ya kamata ba, kamar su character description da sauransu, kamar yadda kuke gani. So amma idan kana so a nan gurin sai ka ce to ba ni samun character descriptions ɗin. Ko kuma ka ga dama ka ce ba ni hoton scene na farko abin da zai faru. In a nan za ka yi komai naka kenan. Kun gane? Kana iya cewa ba ni hoton scene na farko, bari mu gani, ba ni hoton scene na farko, na farko, na ɗaya. Haka. To bari mu ga hoton da zai bamu.
Kun gani, ga abin da zai bamu, tsarin hoton ne nan gurin. Kun gani, prompt ɗin ya bamu, wanda in ka ɗauki wannan prompt ɗin za ka iya zuwa ko ina ka yi generating bidiyo. Ya haɗa ma komai. Kun ga kuma gashi nan kuma har da hotunan ma ya bamu, wanda gashi kuna gani, ga wannan nama. To amma ba za mu yi amfani da wannan ba saboda wannan bai ƙirƙirar mana shi yanda muke so ba, daga yanar gizo kawai ya samo shi. So amma me yake cewa wannan? Kun ga shine bamu prompt ɗin hoton, gashi nan, cinematic realistic house, Hausa village scene, early waye morning da sauransu. Shine wannan scene na biyu. Sai mu ce to haɗa mana hoton scene na biyu. Sai ka ga dama kawai ka ce mana, tunda ka gaya mai abin da za ka yi na farko, to kana iya ce mai kawai scene na biyu, scene 2 kawai, scene 2, shi ma zai rubuta ma shi. Bari gani. Kawai da ka ce mai scene 2, shi ma ya san prompt ɗin da zai baka. Kun gani, yanzu nan hotunan fa suke bamu na scene ɗin da za mu yi amfani da su, kamar yadda kuke gani. Kun gani ko? Gashi nan shi ma har da dialogue ɗin da komai. To amma mu hoton kawai muke so daidai nan gurin abin da zai faru, ba za mu yi amfani da dialogue ɗin ba da sauransu. Saboda haka sai kuma mu ce mai scene na uku, scene 3 za mu ce mai. Kuna gani? Yawa, gane, sai mu tura mai. To haka zai dinga tsara mana su dalla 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 dalla. Nan ba mu zo magana consistent characters ba, kada a canza character. So amma nan muna son mu nuna muku yanda ake haɗa scene ɗin ne. Saboda haka a nan gurin in na ga dama a cikin nan in zan magana da ChatGPT, na ga dama in ce haɗa min hoton scene na farko ba tare da an losing consistent characters ba, ko kuma in tafi zuwa Gemini in yi. Misali kamar yanzu kuke gani haka, sai in kwafa wannan abin yanzu haka, sai in zo nan gurin ChatGPT, sai in ce misali, ko kuma tunda ma anan ciki nake ba sai na fita ba, na ga dama in ce mai create image for scene 1, for scene 1. Bari ku gani. Kuma sai in ce mai abinda yana da matuƙar amfani, sai ka ce mai ka bashi aspect ratio, saboda ka san inda za ka yi shi. In TikTok ne ka san na tsaye ne, sai ka ce aspect ratio, aspect ratio, sai ka ce 9 by 16, na tsaye kenan haka. In gani, sai ka tura mai kawai. Da ka tura mai, ga yanan zai ma generating hoton da zai faru a scene na farko. To idan ya baka scene na farko a nan gurin, in a ChatGPT kake amfani da shi, ka ga ma ka ce kuma maintain consistent characters, mu ci gaba da amfani da character ɗaya, kada a canza ta, ba ni scene na biyu, ba ni scene na uku. Ka gaya mai cewar kada ya canza maka kayayyaki, kada ya canza ma komai idan anan za ka yi ne. Idan kuma a Gemini na za ka yi, shi ma ka ga dama ka kwafi scene ɗinka haka. Misali ka dai Gemini, bari mu ɗauka misali yanzu mu ruga da gudu Gemini. Kamar yadda kuke gani gashi, wannan shine na farko. Duk da wannan dama ba hoton mutane zai kawo ba, farkon ƙauyen ne misali. Kamar yadda kuke gani gashi. Kafin ChatGPT ya gama, bari in koma cikin Gemini. Lokaci ya yi tsawo, ina ga mun kusa gama, amma dai bari mu tsaya mu kammala wannan. Ga yanan misali za mu shiga Gemini. Da mun shiga Gemini haka, saboda haka in muka shiga Gemini, kamar yadda na ce muku kowa ya downloading Gemini. Da ka shiga Gemini haka, a nan gurin za ka yi hoton ka bayan ka tabbata kana kan create image haka, kamar yadda kuke gani. Ka tabbata ka danna dan plus sign ɗin nan kamar yadda kuke gani haka. In hoto za ka yi kenan, ka danna shi haka. Da ka danna shi haka, to zai san hoto kake son za ka yi. Sai ka zo ka ɗaura kawai abin haka, prompt ɗin da ka kwafo na wanda ChatGPT ya baka. Saboda ga yananka da ka sa shi a nan gurin, Gemini ya san hoto za ka yi. Saboda ka a nan gurin kun ga shi zai ba mu hoto. Saboda ka bari mu koma ChatGPT kafin Gemini ya gama, mu ga ya gama mana hoton. Kamar yadda kuke gani gashi nan za mu te. Kun gani, ga yanan nan gurin ya gama mana hoton. To za mu ga hoton zai ba mu, sai kuma mu kamanta shi da na Gemini. Kun ga yanzu nan, kun gani an ba mu hoton farko. Kun gani, kun gani a labarin, kun gani gashi. Kun ga yanan ya ba mu hoton yanda ya kamata. So a nan gurin in na so kuma sai in ce in ba zan fita ba, sai in ce mai kuma a nan gurin, tunda shi yake min wannan hoton ya san abin da nake so. To na ga ma in ce mai kawai create, da turanci kana iya ce mai dan ya gane, create image for misali scene 2 haka. To amma ka manta ka ce mai maintain consistent characters. Wannan abin yana da matuƙar amfani. And location. Kun gani haka? To bari ku gani, sai ka tura kawai. To in ka tura yanzu za ka ga zai ci gaba da maka kuma hoto na biyu. Gashi, kun gani? Kaga yanzu misali in fim za ka yi, ka tara na farko, yanzu kana da hoto na farko. Yanzu kuma za mu jira kuma ChatGPT ya bamu hoto na biyu ba tare kuma da ya canza mana hoto na farkon ba. To kafin ya gama, bari mu koma kuma Gemini, shi ma kuma sai mu gani. Kun gani, ga Gemini nan zai mana shi, ba mu gaya mai cewa ya mana na tsaye ba, shi yasa ya kawo mana wannan. So amma anan kuma za mu iya cewa shi ma ya tada mana shi ya koma na tsaye. Kun ga shi Gemini, kun ga yadda ya bamu nashi. Kun gani, shi ma ya bamu nashi. Shi ma dai abin da dai aka yi a can, sai dai mutanen ne da ya canza. So misali ina son in canza wannan din, sai in zo kawai nan gurin, ko in danne shi haka, Ko kuma in ƙyale shi kawai, sai in zo in ce mai, tunda a ciki nake gurin kawai, kun gane, sai in ce mai kawai change the aspect ratio. Kun gani, aspect ratio misali to 9 by 16. Shi ma in na gaya mai haka, to kun gani ina nufin ya canza min hoton. Kun gani, ga yanan zai sake. So saboda haka ya bani shi na kwance haka. To yanzu kuma na ce mai ya canza ma aspect ratio din ya miƙe tsaye. So saboda haka za mu jira mu gani. Abin da nake son ku gane shine a idan kuna chatting da AI, kada ku fita inda kuke chatting. Fita gurin shi ke sa ya manta labarin da kuke yi. Kun gani, yanzu ya maida min shi a tsaye. Ya kuka gani? Me ya canza? Ai ba abin da ya canza. Kun gani? Kun gani, ya tada min shi a tsaye. Kun gani, gashi, ga bidiyo na ya fito lafiya lau, ga hoto kai ga ya fito lafiya lau. Yanzu sai kuma mu tai kuma Chat GPT shi ma gashi. Kun gani, gashi. Kun gani, gashi. Kun gani, ya yi min hoto abin da zai faru a na biyu. Bari kuma ku gani. Kun ga dai gashi nan, gayan nan shine, kun gani shine ko? Kuma gashi a nan gurin, kun ga ba a canza shi ba ko? To abin da nake son ku gane kenan. To saboda haka misali in a Gemini zan yi, shi yasa nake muku guda biyu, kusan cewa ba dole sai kun tare a cikin Chat GPT ba. Inda a Gemini zan yi misali, sai in kwafi scene na biyu. Kun ga wannan shine scene na biyu na ja na hoton wanda aka bani a nan gurin. To sai in koma zuwa kuma Gemini. A nan Gemini din shi ma ba zan fita ba, sai in ce mai maintain, misali maintain consistent characters, kamar yadda kuke gani, allocation. Shi ma sai in sa mai wannan scene din shi ma, sai kuma in sa mai aspect ratio din shi kuma, sai in ce mai shi kuma in ce mai komai ka rubuta mai kafin ka fita, sai in ce mai aspect ratio, ya gane shi ma 9 by 16 muke son shi, kamar yadda kuke gani gashi 9 by 16. Shi ma sai in tura mai a Gemini din. Kun gani, ban fita ba, shi ma a nan ciki muke. Saboda haka ina son shi ma ya ci gaba da wannan character da muka fara da ita, wanda kuke gani gashi ma ya fara a nan gurin, wanda kuma shin a ChatGPT ne dama a nan na tsara labari na. Saboda haka tunda a ChatGPT a nan na tsara labari na, shi kawai abin da zan ce mai, sai in ce mai in ƙara kwafa wannan kawai abin na nan sama, sai in zo nan gurin, sai in ce mai create scene, amma sai in cire wannan 2 din, sai in sa 3, saboda shi dama ChatGPT ya san komai. In ba wannan abin da ya maintaining consistent character, sai na in tura shi. Da na tura shi, zai min bidiyo na gaba. Kun gani? Kuma haka zai mai mun content, zai riƙe mu wannan characters din, ba zan rasa su ba. So bayan na gama tara wannan hotunan nawa, sai in je kuma inda ake video generation, sannan kuma sai in yi video generation ɗina. Yanzu misali inda ke min haka ko, da na tsaya a haka, ya gama min wa'annan ɗin. To kuma zan tambaye shi ne misali, sai in ce mai kuma ya min creating scene da zan mai da hotunan zuwa bidiyo. Bayan na gama tara hotunan nawa, sai in ce kuma ya bani video prompt na video scene, video generation ɗin da zan mai da duka hotunan zuwa bidiyo, in na so kenan. In kuma na so kuma, sai in te kawai nan sama, ba gurin hotunan ba, a nan sama inda ya fara bani da na ce mai rarraba min scene ɗin kamar haka da kuke gani. Yawa, gashi nan. So sai dai me, ai da Hausa min wannan abin, saboda sai ya maida min shi zuwa Turanci kamar yadda nake gaya muku. Saboda haka abin da za a yi kenan, ba za mu yi duka bidiyon gaba ɗaya ba, hoton gaba ɗaya ba. So amma dai abin da nake son ku fahimta kenan, saboda lokaci ya yi tsayi, kuma na san in sa so su ce na daɗe daɗe. Abin da muke so a fahimta, kun gani, gashi na an min na gaban. Kun gani me abin da nake son ku gane? Kun ga dai mutumin dai shine muke amfani da shi. Kun gani, kun ga labari ya taso. Kun gani, gashi, gashi, ga inda ya taimaki wata tsohuwa, gashi, gashi, ga sauransu. So za mu je kuma Gemini su ma magana su sakamakon. Gashi su ma mun shigo a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi shi ma, kun gani, gashi. Kun gani, gashi kuma anan yana tafiya. Ya kuka gani? Kun ga anan shine anan. Ya kuka gani? Nan ma wandan shine da hular shi da komai. Ku fahimci abin da zaran ka gama kuma da Gemini da na haka, shi ma kawai za a gurin downloading, ga yanan saving anan, yake saving din shi kamar yadda kuke gani kenan. So abin bai da wani wahala kamar yadda kuke. Shi ma kuma Gemini, shi kuma in na tashi, tunda ba a nan na haɗa labarin ba, sai in koma Chat GPT, sai in ɗauko scene, hoton scene ɗina na uku, kamar ga yanan wanda kuke gani haka, shi ma sai in kwafe shi haka. So haka nake son ku rinka tsara abubuwan ku, abin bai da wani wahala. Da ka kwafa haka, shi ma kamar yadda dai muka biyo da ku, shi ma sai in zo nan. Da na zo nan gurin, shi ma sai in ce mai kamar yadda ne wannan maintain consistent characters, sai ka tabbata ka rubuta shi, ka ce mai maintain consistent characters, saboda shi zai riƙe, kun gane, da wannan zai riƙe abin da characters and location. Sai kuma ka ce kuma again a gaba ka gaya mai aspect ratio ɗinka, aspect ratio 9 by 16. Kun gani? Sai kawai ka ɗaura wannan kawai hoton da za a yi maka na gaba, sai kawai ka tura shi haka.
Da ka tura shi ma zai maka hoton na gaba kamar yadda kuke gani, gashi ya fara. Gemini shi kyauta ne, ChatGPT ko da misali kana fara kana yin hoto uku zai iya koro ka. So kun ga haka in kuka je kuka tsara a shi yasa ne cewa lokaci mutum zai yi amfani da Gemini, ba ma sai ka sha wahala zuwa ChatGPT ba. To kun gani ga yanan yana min a nan gurin. To yanzu misali bari nan, tunda ChatGPT ya ba mu wannan, ba ƙarasa za mu ba saboda so muke dai ku fahimci abin. To yanzu sai in ce mai ba ni, ko in ce ba ni video prompt da zan mai da hotunan zuwa bidiyo, da zan mai da hotunan zuwa bidiyo. Kun gani? To bari mu gani abin da zai bamu. Gashi nan. Kun gani? Scene 3 video prompt. To ba scene 3 nake so ba. Sai in ce scene 4, ba ni ba, sai in ce ba ni daga scene 1. Yawa, ba ni daga scene 1 zan ce mai misali. Ba ni daga scene 1, ba ni video prompt na scene 1. Saboda me? Saboda ya san fa abin da muke, ban fita chatting namu ba, shi yasa. Ga yana misali, to bari ku gani. Gashi ne, maintain the character consistency, waye waye da sauransu. To wannan shine video prompt ɗin da ya bani kamar yadda kuke gani. So haka me zan yi a nan gurin? Kawai sai in kwafi kawai video prompt ɗin gaba ɗaya haka kamar yadda kuke gani, gashi gaba ɗayan shi zan kwafe shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Bayan na karanta shi na ga abin da ya faru a kyau. Voice over ne, kun ga wannan. In kana son voice over kenan wanda kake son a rinka ba da labari. Amma kuma ina so misali ba voice over nake so, sai in ce mai samun dialogue. In ka ce, sai ka ce dialogue nake so. Ina son su rinka magana da kansu. Misali sai ka ce dialogue nake so. Ka sa min dialogue, ka sa min dialogue. Wannan dialogue ɗin shi ma ku riƙe shi. So da ka ce dialogue, to ba abin nan ba, ba voice over kake so ba wani ya rinka magana, a su kake son su yi magana. Kun gani ya ce "Tsohuwa, na gode sosai", waye waye da sauransu. To anan amma nan magana kawai ya sa min, sai in ce saka min a cikin prompt ɗin, saka min komai a cikin prompt ɗin, saka min komai a cikin prompt ɗin, saka min komai a cikin prompt ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi. Kun ga nan ya haɗa min komai a cikin prompt ɗin, duk abin da zai faru a ciki gashi ya haɗa min shi gaba ɗaya. Saboda haka me zan yi kawai yanzu? Kwafa zan in je in generating bidiyon nawa. Saboda haka gashi kamar yadda kuke gani, sai ka zo kawai ka abin nan. In ma kuma ya yi maka wani rubutu da yawa sai ka canza, saboda ni nan ya saba, na san in zan yi abuna ban san a canza min komai. Shi yasa kawai kuka ga ya yi min shi da yawa haka. Kamar yadda nake gaya muku, ina ga dama nan ku ce kawai kamar yadda zai baka dama ka kwafa bugu ɗaya, sai ka ce ka ga dama ce nan give me one click to copy, one click, one click to copy haka, don ya bani damar kawai kwafar shi kai tsaye kamar yadda kuke gani gashi. So wannan shine muke amfani da shi, yan dabarun da muke don kawai mu kwafa kai tsaye ba tare da mun sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani gashi, da na danna wannan kwafi na kwafa komai. So haka sai in zo kawai in ɗauki hoton farko da aka min ƙirƙira kamar yadda kuke gani gashi nan gurin. Wannan sai in taɓa shi haka kamar yadda kuke gani, sai in downloading ɗin shi haka. Da na yi downloading ɗin shi haka ya gama sauka a cikin wayata, sai kuma in ta inda zan generating bidiyon. Kamar yadda na fara kwaɗaita muku amfani da Tinker saboda kyauta ne, shi zai zama kamar inda muke practicing na abubuwan namu. Saboda gashi nan mun shigo cikin Tinker ɗinmu. Bayan mun shigo cikin Tinker ta buɗe mana, kamar yadda na gaya muku kuna iya downloading ɗinta a Play Store, Tinker by Shopify sunanta. So suna ba da dama a generating bidiyo kyauta. Ga yana danna gurin generating ɗin kamar yadda dai kowa na nuna mai yadda ake yi, ba wani wahala gare ba. Na san jama'a da dama sun. Sai mu bar shi akan wannan saboda Veo 3 shike da sakan 8. Nan gurin sai mu sa prompt ɗinmu da muka kwafo gaba ɗaya a can, sai mu danna shi haka. Bayan mun danna sai mu zo gurin wannan hoton na farko da kuke gani. Gashi nan gurin da aka ce wannan hoton start from frame photo, sai mu taɓa shi haka, sai mu je cikin wayarmu sai mu ɗauko hoton da za mu yi amfani da shi wanda muka yi a haɗo shi daga ChatGPT, wanda za ku ga gashi nan kamar yadda kuke gani gashi. Yawa, ga nan na kawo shi yana loading. So bayan na kawo shi yana loading, da ya gama sauka sai mu zo mu selecting abin da za mu selecting a nan ƙasa wannan gurin a additional setting ɗin nan da kuke gani.
Yawa, bari mu jira ya gama loading ɗin. So abin bai da wahala, na tabbata kuna fahimta, saboda ku sanar da mu a comment section don mu tabbatar da in kuna ganewa. Kamar yadda kuke gani, gurin duration ɗin sai maida shi sakan 8, kamar yadda kuke gani gashi. Saboda haka wurin negative ɗin nan, ko ba mu sa shi ba, akwai shi a can zai appearing. Sai mu ja wannan kwaba kawai haka. Amma kafin mu ja ta, bari mu yi haka, mu tabbata aspect ratio ɗinmu na tsaye kamar yadda yake haka. Sai mu ja wannan kwaba haka. Yawa, da mun ja wannan kwaba haka, shikenan. Sai mu jira, ga yanan zai mana generating bidiyon mu kamar yadda kuke gani ya fara a nan gurin. So haka sai mu jira in ya kammala mu ga sakamakon da zai bamu. To duk haka za mu yi sauran wa'incan hotunan da kuma mu ce mu ChatGPT ya bamu bidiyo prompt na scene ɗin wa'innan hotunan, sai mu zo mu jajjona su a nan gurin. Shine nan muna yin image to video muke a nan gurin. Kun ga mun taho da hoton mu, za mu maida shi kuma bidiyo da taimakon kuma video prompt ɗin da muka kira a cikin ChatGPT. Bari mu je Gemini mu ga hoton da ya mana na gaba, don kusan cewa Gemini ma zai iya ci gaba da muku aiki ba tare kun sha wahala ba. Da ka shigo Gemini ɗinka, za ka ga shi ma gashi nan ya gama maka hoton. Ya kuke gani? To me bambancin shi da na can? Kun gani mutanen ne, kun gani kowa ya maintain irin mutanen shi. Kun ga a can Gemini, kun gani yanda nasu yake. Kun ga nan gashi a Gemini, kun ga ga inda ya tarbe shi zai taimaka mata, ga inda ya taho cikin gona, ga inda ya gamu da wani tsoho. Shi kuma idan ka tai ChatGPT, shi kuma ya nashi yake? Shi kuma ga nashi, kun gani ga inda ya taimake ta, shi ma kuma ga inda ya taho wurin gona da ɗan ƙullin shi, ga inda shi ma ya ga tsoho. Kun ga dai labarin tafiya yake daidai. Saboda haka ba dole sai ka zauna a guri guda ba. ChatGPT, Gemini, Qwen, ko ina za su iya maka content ɗinka kamar yadda kuke gani gashi muna yi. Saboda haka yanzu da zarar mun gama bidiyon farko, sai kuma mu zo mu ce za mu ƙirƙiri wannan shi ma kuma, sai mu ce mu ChatGPT a nan gurin ko kuma Gemini shi ma, sai mu ce ba mu video scene na scene 2. Kamar yadda kuke gani, ba ni video prompt na scene 2. Kuna gani gashi ko? Shikenan. To saboda na ce mai riƙa bani one copy, kun ga ya maida, na canza mai tunanin shi kawai, yanzu ya rinka bani shi da kawai da na danna kawai abin copy ɗin nan guda ɗaya zan kwafe shi. Kamar yadda kuke gani, da na kwafa wannan, shi ma zan ta in generating video. Da kai shi ma yake generating video na uku. Haka za ka yi ta yin suka ta yin, sai kuma ka zo kawai video editor ka, sai ka jona su, wanda shi ma insha Allah nan gaba za mu nuna muku yadda ake jona videos ɗin su ma a cikin video editor. A hankali a hankali komai za mu iya sha a cikin wa'annan bidiyon. So yanzu za mu jira wancan bidiyon ya zama ready ku ga yadda yake, sannan sai mu ce kuma sai kuma mun haɗu da ku kuma a bidiyo na gaba domin ganin kuma darasinmu na gaba. Da fatan dai daga wannan za ka yanzu fara haɗa labarinka, ka haɗa scene ɗinka, ka haɗa hotunanka da a cikin Gemini da ChatGPT domin ka tada shi ya zama wani abu. Da fatan kuna jin daɗin wannan lecture da muke muku. Ku sanar da mu a comment section saboda mu tabbatar da kuna ƙara mana ƙwarin gwiwa, mu san cewa abin da muke kuna fahimta, ba kawai ji kawai kuke ba. Bari mu jira mu ga bidiyon ya zama ready, sai ku ga yadda a sakamakon da ya kasance daga a cikin Tinker ɗin. Yauwa, kamar yadda kuke gani ga Tinker can sun gama mana. Bari mu je mu ga sakamakon da suka bamu. Daga shi kuma sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba. Gashi kuna gani.
Na gode sosai ɗana, Allah ya saka maka da
Ya kuka gani?
Babu komai inna, taimakon juna ne abin da ya kamata mu yi.
Allah ya ƙara maka arziki da lafiya.
Amin inna, Allah ya
Na gode sosai ɗana, Allah ya saka maka da alheri.
Babu komai inna, taimakon juna ne abin da ya kamata mu yi.
Allah ya ƙara maka arziki da lafiya.
Amin inna, Allah ya
Na gode sosai ɗana, Allah ya saka maka da alheri.
Ya kuka gani? To shi kenan sai ka je kawai kai downloading abinka, ka zo gurin wannan layukan kawai ka sauke shi a cikin wayarka.
Da lafiya.
Shi kenan, sai ka je kai scene na gaba. Na tabbata da wannan bidiyon da ne muku, in mutum dai yana fahimtar abin da muke yi, insha Allah zai iya yi mana kuma mu ga sakamakon shi. Gashi nan kuna gani na yi downloading ɗin shi. Yawwa, sai mu dawo baya. So da fatan dai wannan bidiyon zai taimaka ƙwarai da gaske mun fara hawa tushen da kuke buƙata. Sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.